To Alhaji Mai Hadisho, ana iya cewa yanzu dai siyasa ta kankama. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ba da dama na fara gangamin fafutukan neman ƙuri'a a jihohi da matakin tarayya. 'Yan takara na ci gaba da rangadin neman goyon ba, ciki har da jihar ta Katsina. Me za ka ce akan musamman babban kamu da jam'iyyar PDP ta yi na sauyin shekar da tsohon sakataren gwamnati Mustapha Inuwa daga APC ya koma PDP?
To, baƙar kububuwa a ƙuryar ɗaki, turmi mai wuyar talla, wake ɗaya mai ɓata miya, tsidahu mai ɓata miya. Wato, idan kai magana cewa wai PDP ta yi babban kamu saboda dawowar Mustapha Inuwa cikinta, wallahi kamar ka ci mutuncin PDP ne. Amma kafin in ga maka irin cin mutuncin, na buɗe da wani kirari. Shi kanshi ya ce ya yarda shi turmi ne mai wuyar talla, kuma ga shi baka kububuwa a cikin ƙuryar ɗaki, ga shi annoba baki da gefe, wake mai ɓata miya. A siyasance wannan shine fassarar Mustapha Inuwa. Ita fa kura sunanta ya ɓaci tun tana yarinya. Idan ka tara dukkan malaman jihar Katsina, duk wani wanda ya san malami ne, kowane irin malami ne, wanda ya san yadda ake niyyar yin yanka, yanka ko na kaza ko na zabo ko na akuya ko rago ko tinkiya ko raƙumi, in dai ya san yadda ake niyya ta yanka, to ka tara su. Misali ka ɗauki malamai miliyan 1, kowane ka je Nijar ko Mai Aduwa ko Kwangwalan ko ka je kasuwar Gamji, kowace kasuwa a sanyo manya-manya, a sawo manya-manyan dabbobi, musamman rago na layya ƙato, ka ba kowane malami, ka ba malamin nan wuƙa, dukkan malaman nan su fito ƙaton fili su aje rago su kalli gabas, su ɗora a kan rago su ce bismillah Allahu akbar, na yanka ragon nan da niyyar canza ma kura suna. Inda kura za ta taso ta faɗo cikin mutane bayan an gama yankan wannan raguna, da za ka ji suna cewa ihu ga kura. Bi ma'ana yankan da aka yi bai canza ma kura suna. Canjin shekar Mustapha Inuwa zuwa PDP bai canza wane ne Mustapha Inuwa ba. Ni hasali ma wallahi jaje nike ma PDP, jaje wake ɗayan ɓata miya ya shigo cikinsu, jaje annobar siyasa ta shigo wurinsu, jaje gamsheƙar siyasa ta shigo wurinsu. Kar ku manta fa, wannan Mustapha Inuwan fa da kansa kowa ya san maganar nan, ya fito ya ce PDP annoba ce, kuma muna nan muna ta istighfara abin da muka yi a cikinta. Sai ga ya fito daga cikin APC ya koma annoba. To fikihun guda uku ne. Wanda ya ce ma wuri annoba kuma ya shiga wannan wurin, to bai fahimci hadisi ba, jahili ne. Hadisi cewa ya kar ka shiga inda ake annoba kuma kar ka fito, kar ka shafi wasu. Na biyu ya ce istighfari suke abin da suke PDP. In dai istighfari suka yi abin da suka yi a PDP kuma ya sake dawo a PDP, bi ma'ana ta tabbata istighfarin shi ba a karɓa ba. Inda aka fi istighfarin shi da bai shigo ba. Ni dai abin na fahimta cewa gani yake yi bai iya haƙura. Shekaru 30 da suka wuce Mustapha Inuwa na cikin gwamnati dumu-dumu. In ɓanna aka yi yana cikin ba shi ne akta, babban akta na ɓanna. In gyara aka yi shi ne babban akta na gyara. Yau ko mutumin jihar Katsina bai yiwuwa ya ce gyara aka yi. Shi abin na fahimta Dole sai dai yana dama ana damawa da shi, dole sai da shi za a yi, dole tauraruwar shi ta yi haske, dole a bi shi, ba zai bi kowa ba. To sunnan Allah ita ce wallahi za a yi baka, za ka wuce, tashanka zai wuce, komi ya sama sai ya dawo. Zamanin manzo sallallahu alaihi wasallama, wani ba ƙauye ya zo da taguwarsa, taguwa epirit ga yunwa ramamma. Ya zo fadan manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ya zo ne yana son taguwar shi ta yi tsere da taguwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya samu labarin cewa ba a tsere ma taguwar annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen tsere. Sahabbai ma kagara suka yi don sun ga taguwar suka rena mata. Aka ce aka kwanto taguwar annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce to a tsera. Aka tada su cap cap cap, taguwar ba kawai na ta tunkare ta wuce taguwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wajen dawowa haka sahabbai suka duba suka ce to kin dai akwai wani abu a kafar taguwar annabi wanda sai aka wuce ta. Aka diba kokwato ba komi ba, aka ce to a sake buga. Aka sake tserawa, taguwar ba ƙauyen nan ta sake wuce taguwar annabi sallallahu alaihi wasallam ta fit kawai. Aka sake dawowa haka, aka yi na uku, sahabbai suka fashe da kuka. Annabi ce a'a, wannan darasi ne zuwa gare ku kuma zuwa ga dukkan mutanen duniya, cewa duk abin da ya yi tashe sai ya dawo ƙasa, duk abin da ya kai sama sai ya dawo, duk abin da ya yi suna sai an yi ka babu shi. Yanzu in ka tambaya garin Katsina, manya-manyan masu kuɗi irin su Abu Kyahi, irin su Ɓata, irin su AD Saude, irin su Labo Lagos, ga sunan daban-daban, suna ina yanzu? Ma tarihi in ka bi hankali, wallahi in ba irin mu ba da waɗanda suka girme mu, wallahi an manta da su. Manya-manyan masu kuɗi, manya-manyan attajirai, manya-manyan sarakai, manya-manyan 'yan siyasa, duk suna ina? Ya kamata Mustapha Inuwa ka koyi darasi na rayuwa. In ba ka koya ba, haka za ka yi ta tafiya, annoba bayan annoba, wallahi firgici bayan firgici, tsoro bayan tsoro. Siyasan nan ba kayan gado ba ne ba, aikin gwamnati ba kayan gado ba ne ba. PDP, wallahi billahi ku yi hankali. Abin da ake muku na alfarma a Katsina, sanda ake nuna muku kafin Mustapha Inuwa ya shigo, aiwa Mustapha Inuwa ya kawo muku mutane ba. Ji mutanen da babba kai ta ya tara, Mustapha ya tara muku wannan mutanen? Ku ji abin da aka yi muku a Funtuwa, Mustapha ya tara muku wannan mutanen? Wallahi billahi Mustapha ba zai iya ƙara ma PDP ko ta wata jam'iyya farin jini ba, illa ma ya ƙara muku baƙin jini, illa ya ƙara nesanta mutane daga gare ku, illa ya sa ku yi asarar da ba ku shirya ba. In kunne ya ji, ganga jiki ta tsira.
Alhaji Madi, sunnar siyasa dai ita ce sauyin shekan nan da suke, ko da sun yi ɓatanci ga jam'iyyar baya, sukan haɗe ko su lashe miyansu ko amansu su koma. PDP nan ita ta tura tawaga ta musamman ta lallashi Mustapha Inuwa ya dawo cikinta, sun kuma nuna gamsuwa da karbuwa, har ma aka ba shi daraktan yaƙin zaɓe. Wala Allah inda kai ba a fagen siyasa kake ba, su sun hangi buƙatar dawowar Mustapha Inuwa da tasirinsa a fagen siyasar Katsina.
Akwai abin da ke ce ma mai rabon shan duka baya jin kwaɓa sai ya sha. Kuma komi na da sila. In ka ga an lalace akwai sila, in ake albarka akwai sila. Zuwa a je a roƙi ɗan takara wani abu ne wanda aka saba yi ƙarƙashin rashin kunya. Da rashin kunya ce ɗan takarar da ya ce ma jam'iyya annoba, ya ce jam'iyya ƙarƙashin Ibrahim Shema ta kashe jihar Katsina, ya ce ma Ibrahim Shema ɓarawo, ba irin sunan da bai kira Ibrahim Shema ba. Ni abin da ke ban mamaki yanzu, wai in ya kalli Ibrahim Shema ya zai ji? Kuma idan Ibrahim Shema ya kalli shi masa, ya kalli Mustapha Inuwa, wajen Allah ya zai ji? Ko shi Ibrahim Shema ya manta cewa yanzu haka fa ƙarar da Mustapha shine babbar shaida a gaban kotun, babban kotun jihar Katsina wanda aka kai shi ƙara a shari'ar nan fa tana nan, ƙaran nan tana nan, shaida da Mustapha ya ba da gaban kotu game da shi tana nan.
Shi Shema ya manta da wannan, ko Mustapha ya manta da wannan, ko masu kishi PDP sun manta da wannan? Wannan abu na ɗaura kai wallahi. Ko da aka ce ya koma, tambayar ne ta fara ko shine yaya Shema zai ji, yaya Shema zai yi, ina za a je da shari'a da ƙarar da aka kashe ma wannan Mustapha Inuwa shine ummul aba'isin shari'an nan, shine babban shaida a gaban kotu, shine ke fitar da kuɗin da ake kashe makara a kotu. Saboda haka ni irin wannan baya birge ni, dan an je an yi bikon ka an ce ka shigo, ai ba dan kafi kowa ba ne ba. Wani abu ne wanda in wani ɗan siyasa ya maka wani abu, in wani ɗan siyasa ya maka wani abu, sai kai ta mamaki, wai gaffala ce ko buguwa ce irin da ta giya irin ta siyasa, ko rashin sanin ya kamata ne, ko rashin hankali ne, ko rashin ƙana'a ne, ko rashin tawakkali ne. Wallahi billahi da Mustapha Inuwa da ba Mustapha Inuwa, PDP tana samun karbuwa a wurare daban-daban. Sauran jam'iyyu ma suna samun karbuwa irin tasu. Amma dai wallahi shigo Mustapha Inuwa a PDP, ko ana so ko ba a so, wallahi ba alheri ba ne ba, wallahi sharri ne. Yanzu ko kaddara PDP ta kafa gwamnati a jihar Katsina, wai sai a farka Mustapha Inuwa ya dawo cikin gwamnati dumu-dumu, yaran Mustapha Inuwa sun dawo gwamnati dumu-dumu. To menene bambancin jiya da yau an gani?
Kafin mu fita daga batun Mustapha Inuwa nan, yanzu kenan kana ganin 'Yan PDP ba za su yafe mu Mustapha Inuwa rawar da ya taka a gwamnatin ba ta APC ba, mutanen Katsina ba za su yafe wa Mustapha Inuwa irin rawar da ya taka a baya ba, duba da cewa rawar da zai taka a yanzu ta cetonsu ce kamar yadda suke cewa daga gwamnatin APC jihar Katsina, don haka idon su ya rufe na duk irin gudunmuwar da zai ba da suna so.
Wanda dai ya shekara 20 a cikin gwamnati a matakai daban-daban, ya zo ya kasa samun kujerar gwamna, to kuma wani taimako zai iya kawo musu? Ai inda yana da farin jinin siyasa da an ba shi kujerar gwamnan nan. Inda APC ta hana Mustapha Inuwa kujerar gwamna, ta fi kowa sanin haɗarinsa, ta fi kowa sanin bala'insa, ta fi kowa sanin gangancin ɗaukar kujera a bashi. Saboda ka ba magana ya fiya bace ba, duk wani wanda yake PDP, yake ƙaunar PDP, yake kishin PDP, ya san irin sharri da Mustapha ya ma PDP, ya san irin ƙazafi da zambo da Mustapha ma PDP, ya san irin ƙiyayya da Mustapha ma PDP, in dai ya dawo ya ce wai an wanke Mustapha soso da sabili ya zama sahabin siyasa, to la haula wala quwwata illa billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil, astaghfirullah wa atubu ilai, faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ne akan magana ta kenan.